Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Wasu ƙungiyoyin farar hula daga yankin arewacin ƙasar nan sun jaddada cewa kotu ce kaɗai ya kamata ta bari a bari ta yanke hukunci akan makomar jagoran haramtacciyar ƙungiyar na mai fafutukar kafa ƙasar Biafra ta IPOB a yankin kudu maso gabashin Najeriya, wato jagoranta Nnamdi Kanu, ba gwamnatin tarayya ba. Wannan martani ya biyo bayan ƙoƙarin da wasu gwamnoni da 'yan majalisar dokoki na tarayya na shiyar kudu maso gabashin Najeriya, yankin Ibo, ke yi na neman gwamnatin tarayya ta saki jagoran na IPOB, duk da kasancewar yana fuskantar shari'a a gaban kotu a bisa zarge-zargen aikata laifuffuka da suka shafi cin amanar ƙasa. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya ko CNG, Jamilu Aliyu Charanchi, ya ce kowa na sane da yadda aka halaka mutane tare da ƙona dukiyoyin miliyoyin nerori na mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, wanda kuma kowa ya san cewa Nnamdi Kanu da yaransa ne ke aikata hakan. Duk wanda ya san abin da yake yi kuma yake son ci gaban ƙasar nan, ba za ka same shi yana maganar sakin Kanu ba a daidai lokacin da har yanzu mutanensa ke ci gaba da aikata miyagun ayyuka. Wannan cin mutunci ne ga gwamnatin Bola Tinubu da ita kanta jam'iyyar APC, a cewarsa. Ya ƙara da cewa har yanzu mutumin nan bai taɓa fitowa ya nemi yafiyar iyalan sojojin da aka kashe da masu dukiyoyin da ya ɓarnata musu haƙƙinsu ba. 'Yan uwansa na ci gaba da kashe jama'a. Shugaban ƙungiyar ta 'yan arewa ya ce yanzu ta tabbata kenan zargin da mutane ke yi na cewa Nnamdi Kanu ne kaɗai ba Nnamdi Kanu ne kaɗai ke aikata irin waɗannan laifuffuka ba, da goyon bayan shugabannin yankin da ya fito, tunda babu yadda za a yi ka ce za ka nemi a saki mutumin da ka san yana aikata laifi in ba don kana goyon bayansa ba. To nan kuma Majalisar Dattawan Najeriya ta ce gwamnatin ƙasar nan ta manta da yankin arewa maso gabas a wasu daga cikin manyan ayyukanta da take yi a faɗin tarayyar ƙasar. Sanata Muhammadu Danjuma Goje daga jihar Gombe shine ya gabatar da ƙudurin akan wannan batu, wanda kuma ya samu goyon bayan majalisar baki ɗayanta. Sanata Goje ya ce shugaba Tinubu ya ɗauki matakan gina manyan hanyoyi na zamani a sassa biyar na ƙasar nan, amma babu ko hanya guda da za ta ratsa yankin arewa maso gabas. Tinubu ya yi alkawarin gina babbar hanyar daga Legas zuwa birnin Calabar da wacce za ta taso daga Legas zuwa Sokoto, sannan ya yi wata daga Calabar zuwa babban birnin tarayya Abuja, a cewar Goje. Sai na ga idan har za a yi waɗannan hanyoyi da suka mamaye shiyoyi biyar na ƙasar nan, amma aka manta da yankin da na fito, don haka na magantu a zauren majalisa, a cewarsa. Baya ga wannan, an yi mana alkawarin tagwayen hanyoyi da gwamnatin tarayya ke yi da haɗin gwiwar China, ta farko daga Keffi zuwa Makurdi, ɗaya kuma daga Akwanga zuwa Gombe zuwa Adamawa. An gama ta farko amma tamu har yanzu shiru. Nan kuma hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Yobe ta ce guguwa mai ƙarfin gaske ta ɗaiɗaita mutane 10,845 tare da lalata gidaje 4,976 a ƙananan hukumomi 17 da ke ƙarƙashin wato na jihar Yobe a cikin watanni 3 da suka gabata. Babban sakataren hukumar Dr. Goje Muhammad shine ya tabbatar da hakan, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. A cewarsa, daga watan Afrilu zuwa Yuni, hukumar ta SEMA ta amsa kiraye-kiraye tare da rahotanni akan afkuwar lamari, wato wannan lamari a sassa na garuruwa sama da 30 da ke ƙananan hukumomi 12. Ya ƙara da cewa bincike da hukumar ta ya bayyana cewa annobar ta lalata ɗakuna da mafi yawansu ginin ƙasa ne da katangu da banɗakuna 14,082 a garuruwa 47 da ke sassan ƙananan hukumomin Yunusari da Nguru da Nangere da Gujba da Damaturu da Fika da Bade da Bursari da Yusufari da Gaidam da Machina da kuma Karasuwa. Ya kuma shaida cewa jami'an SEMA tare da wasu mutanen yankin da suka taimaka aka kwashe waɗanda abin ya shafa. Ya kuma ƙara da cewa gwamnan jihar Mai Mala Buni ya umarci hukumar da ta taimaka waɗanda al'amarin ya shafa. Yanzu kuma sai kan batun tsaro, inda rundunar 'yan sanda a Kano ta ce Ta kama mutane 149 saboda zarginsu da ayyukan fashi da makami da daba da garkuwa da mutane da sauran miyagun laifuffuka a cikin kwanaki 10 da suka gabata. Kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine ya bayyana hakan a sa'ilin da yake magana da manema labarai game da kamen da rundunar ta yi. Ya ce an kama 'yan daba su 106 da waɗanda ake zargi masu fashi da makami ne, wato masu fashi da makami ne su 25, da mutane biyu da ake zargi suna garkuwa da mutane, sai masu satar mota su uku da dillalan miyagun ƙwayoyi uku a sassa daban-daban na jihar. Mun kuma gano motoci biyu da babura takwas da wuƙaƙe 58 da bindiga ɗaya da ƙunshi 87 na abin da ake zargin tabar wiwi ne. Kiyawa ya ce kamen ya biyo bayan shawagin da 'yan sanda suka yi a sassan jihar domin hana aikata laifuffuka. A cewarsa, mutanen da aka kama na sashen binciken manyan laifuffuka na rundunar, inda ake gudanar da bincike a kansu. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Salman Dogo, wato Salman Dogo Garba, ya ce rundunar za ta ci gaba da aiki ba dare ba rana domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Ta nan kuma malaman jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma a jihar Katsina sun gudanar da zanga-zanga a harabar jami'ar akan matsalar tsaro da suke fuskanta. Zanga-zangar, wacce muƙaddashin shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jami'ar tarayya da ke Dutsen Ma, Comrade Ɗahiru Rabe, ya jagoranta, ta koka ne akan yadda matsalar sace-sacen jama'a ke karuwa a Dutsen Ma, wanda ke shafar ma'aikatan jami'ar. A watan da ya gabata ne aka yi garkuwa da ma'aikatan jami'ar su biyu da kuma yaron wani malamin jami'ar. A ranar Litinin da ta gabata kuma an kai wa wani ma'aikatan jami'ar hari tare da kashe shi da kuma yin garkuwa da 'ya'yansa maza su biyu tare da wata ɗaliba da ɗiyarta. To nan kuma an saki alƙaliyar babbar kotun shari'ar gargajiya ta jihar Kaduna, Janar Gimba, wacce 'yan bindiga suka sace tare da 'ya'yanta guda huɗu. Sai dai har yanzu 'yan bindigar na ci gaba da yin garkuwa da 'ya'yanta uku. Mijin alƙaliyar mai suna Musa Gimba ya tabbatar da sakin nata, sai dai ya ce ana ci gaba da yin garkuwa da 'ya'yanta guda uku. Ya bayyana cewa 'yan bindigar na neman a biya su kuɗin fansa na naira miliyan 150 a cikin kwanaki 3, inda suka yi barazanar halaka yaran matuƙar aka gaza biyan kuɗin. A ranar 24 ga watan Yulin da ya gabata ne aka sace alkaliyar da ke aiki a babbar kotun shari'ar gargajiya da ke yankin Sabon Tasha na jihar Kaduna tare da 'ya'yanta guda huɗu a gidansu da ke anguwar Mahuta ta ƙaramar hukumar Cikun da ke wajen birnin Kaduna. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, Mansur Hassan, ya bayyana cewa 'yan bindigar sun halaka babban ɗan alkaliyar mai shekaru 14, wato mai shekaru 14 da haihuwa, mai suna Victor Gimba. Jami'an 'yan sandan shiyar Sabon Tasha sun tsinci gawarsa a unguwar Bayero ta ƙauyen Dutse da ke kusa da tsohon shingen biyan kuɗi da ke kan babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja a ranar Talata 2 ga watan Yulin da muke ciki. Nan kuma rundunar sojin Najeriya ta ce ta daƙile wani mummunan hari da 'yan bindiga suka yi yunkurin kaiwa a jihar Kaduna da ke shiyar arewacin ƙasar nan ta hanyar kashe biyu daga cikinsu. Wata sanarwa da rundunar ta fitar a jiya Laraba ta ce bayan tattara bayanan sirri ta yi nasarar yi wa mahara huɗu kwanton bauna ɗauke da makamai a yankin Kurmin Aja da ke karamar hukumar Kagarko. A cikin kwarewa dakaru suka yi musu kwanton bauna ta hanyar buɗe musu wuta, inda nan take suka kashe biyu daga cikinsu, a yayin da sauran suka tsere da raunukan harsashi, a cewar sanarwar. Ta kara da cewa bayan fatattakar ne kuma aka gano bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu da kunshin albarusai harsasai 30 da babura biyu na 'yan bindigar. A nan kuma 'yan sanda sun kama 'yan bindiga guda biyar bayan musayar wuta da suka yi da su a yankin babban birnin tarayya Abuja. An kwato bindigogi kirar AK-47 da wata kuma a hannun 'yan bindigar da aka kama a dajin da ke tsakanin yankin Gwagwa Daidai Da ke wajen garin Abuja. Kwamishinan 'yan sanda na birnin Abuja, Benneth Igwe, ya sanar a safiyar Alhamis ɗin nan cewa 'yan bindigar sun shiga hannu ne a samaman kwanaki 3 da rundunar ta gudanar a yankin. Ya ce bayan samun bayanai akan ayyukan ɓata garin ne 'yan sanda suka yi diran mikiya a maɓoyarsu, inda bayan musayar wuta suka kamo su akan garkuwa da aka yi da mutane a ranar 12 ga watan Yunin shekarar da muke ciki ta 2024. Makamai da ƙwayar naira 13,000, wato da ƙwaya wadda aka kiyasta kudinta zai kai miliyan ko biliyan 13.9 muka kama a. Ana zargin cewa 'yan bindigar sun karɓi kuɗin fansa har naira miliyan 12 daga iyalan wasu daga cikin mutanen da suka sace, duk da cewa masu garkuwar sun kashe biyu daga cikin mutanen da suka sace. A cewar Igwe, 'yan bindigar waɗanda dukansu matasa ne sun amsa laifin da ake zargin su da aikatawa na addabar yankin da sace mutane domin karɓar kuɗin fansa. CP Igwe ya ce da zarar rundunarsa ta kammala bincike za ta gurfanar da su a kotu domin su girbi abin da suka shuka. Sannan ya baiwa jami'an jama'a tabbacin yin aiki tukuru domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyinsu. Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu na gaba da sakandare ta ƙasa JAMB ta bankaɗo ɗaliban da suka kammala karatun jami'a na bogi su 3,000 da kuma mallakar takardun shaidar kammala karatu ba bisa ƙa'ida ba a dukkanin faɗin Najeriya. Magatakardar hukumar, Farfesa Ishaq Oloyede, shi ne ya bayyana hakan, kuma ya ce waɗannan mutane ba su taɓa zuwa jami'a ba, wanda hakan ya nuna irin cin hanci da rashawa da ake samu a harkar ilimi. Oloyede ya soki yadda wasu cibiyoyin karatu suke shigar da ɗalibai makarantu ba bisa ƙa'ida ba, yana mai cewa abin kunya ne ga al'ummar ƙasar nan. Ya kuma buƙaci kwamitin na Pro-Chancellor na jami'o'in jihohi a Najeriya mai suna mai taken COPSON da ya yaƙi irin wannan ɗabi'a. A watan Disamba shekarar 2023, kwamitin Majalisar Wakilai akan harkokin ilimi akan ilimin farko ya buƙaci hukumar JAMB da ta samar da jerin sunayen cibiyoyin da ke da hannu wajen shigar da ɗaliban jami'o'i ba bisa ƙa'ida ba. A shekarar da ta gabata ne kuma JAMB ta ba da shawarwari akan hanyoyin da za a bi domin gano yadda ake shigar da mutane jami'o'i ta wato ta barauniyar hanya. Tun da fari dai hukumar jarabawar ta gargaɗi masu neman gurbin karatu da su daina karɓar damar samun karatu da irin waɗannan cibiyoyi ke bayarwa tare da cikakken halartar jarabawa da ƙa'idojin shiga jami'a ba tare da cikakken halartar jarabawa da ƙa'idojin shiga jami'a ba. Hukumar ta JAMB ta kuma mayar da martani ga ƙorafin da ake yi a kafafen sada zumunta game da tsarin daidaita jarabawa, inda ta ce dole ne duk waɗanda suka rubuta jarabawa su bi ta JAMB domin kaucewa kurakurai. A nan kuma hukumar kwastam ta Najeriya ta kama makamai da kuɗinsu ya haura naira biliyan 1 da miliyan 600 a filin saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Lagos. Makaman da aka kama sun hada da jirage marasa matuƙa da kakin soji da rigunan silke da hulunan kwano da na'urorin sadarwa na oba-oba da sauran kayan yaƙi. Kwantarola janar na hukumar ta kwastam na ƙasa, Bashir Adewale Adeniyi, ya sanar da cewa cikin makaman da aka kama akwai bindigogi 55 masu sarrafa kansu ƙirar Joseph Magnum ko Tomahawk da kuɗinsu ya kai naira miliyan 270 har da ɗoriya. Bincikenmu ya gano cewa wasu 'yan Najeriya marasa kishi da ke zaune a ƙasar Turkiyya ne suka yi fasaƙwabrin makaman zuwa ƙasar nan. Ya ƙara da cewa an kama wani mutum da ake zargi da hannunsa a shigowa da makaman da aka kama. An yi wannan kame ne a ranar Laraba, kimanin sa'o'i 48 bayan hukumar ta kama wata kwantena maƙare da bindigogi 844 da harsashai 112,500 da aka yi fasaƙwabrinsu zuwa Najeriya a tashar jiragen ruwa ta Onne a jihar Rivers. Shugaban hukumar ta kwastam na ƙasa ya bayyana cewa su ma makaman da aka kama a jihar Rivers an yi fasaƙwabrinsu ne zuwa Najeriya daga ƙasar Turkiyya.
A nan kuma kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta soke hukuncin babbar kotun da ke zama a jihar Rivers wanda ya kori Martin Amaewhule da wasu mutane 24 daga majalisar dokokin jihar. Kotu, wacce alƙalanta uku suka yanke hukunci, ta ce ƙaramar kotun ba ta da hurumin yanke hukuncin. Kotun ta bayyana cewa sashi na 271 ƙaramin sashi na uku na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya baiwa babbar kotun tarayya ikon tantance ko za a ayyana kujerar ɗan majalisa a matsayin fanko. A cewar kotun, ikon da kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bayar bai shafi manyan kotunan jihohi ba. Kotun ɗaukaka ƙara ta yanke cewa an soke hukuncin korar da aka yi ba tare da wata hujja ba. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa Majalisar Dattawa ta Najeriya ta gargaɗi al'ummar ƙasar nan game da shigo da gurɓatattun mayukan fetur da diesel cikin Najeriya. Daga ƙetare, ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda Majalisar Dattawan Najeriya ta ankarar da al'ummar ƙasar nan da cewa an shigo da wani nau'i na gurɓataccen man fetur da kuma diesel a cikin Najeriya. Da yake gabatar da wani ƙuduri a jiya Laraba, Sanata Asuquo Ekpenyong ya ce a ranar 16 ga watan Yunin da ya gabata, wani rahoto ya nuna cewa wasu jiragen dakon kaya su 12 sun kai tan 660 na man diesel zuwa birnin Lome na Togo, inda daga nan aka rarraba su zuwa ƙasashen Afirka ta Yamma, musamman ma Najeriya. A cewarsa, ingancin man bai kai na wanda aka saba amfani da shi a Najeriya ba. Ya kuma ce da hukumar kula da haƙowa da kuma cinikin man fetur ta NMDPRA ta sauya dokokin nau'in man da ake amfani da shi kamar yadda sabuwar dokar man fetur ta tanada, ba ta iya sanya ido akan amfani da man a faɗin ƙasar nan ba. Daga baya majalisar ta kafa kwamitin gaggawa domin binciken man da ake shigowa da shi wanda suka ce yana da haɗari. Nan kuma shugaban Kenya William Ruto ya ba da umarnin sake duba shirin da ake yi na ƙara wa 'yan majalisar ƙasar da kuma ministoci albashi bayan koke-koken da al'ummar ƙasar suka yi. Lamarin na zuwa ne sati guda bayan gagarumar zanga-zangar da ta tilasta wa shugaban janye sabuwar dokar harkokin kuɗi da ta nemi a ƙara haraji. Mutane sun fara ɗaga ayar tambaya akan dalilin da ya sa za a ƙara albashin 'yan siyasa, ciki har da gwamnoni, a yayin da ake fama da matsalar tattalin arziki. Hukumar tsara albashi ta Kenya, Salaries and Remuneration Commission, ita ce ta ba da shawarar ƙara kaso 2 zuwa 5 akan albashin dukkanin jami'an gwamnati, wanda ya ƙunshi har da alƙalai. A shekarar da ta gabata hukumar ta ce tana sa ran ƙarin zai fara aiki ne a farkon wannan wata na Yuli. Sai dai kuma ministan ma'aikatan gwamnati Moses Kuria ya ce ba zai aiwatar da tsarin ba, musamman ma akan ministoci. Daga fannin labaran ƙetare kuma, a jamhuriyar Nijar sama da mutane 27 ne kawo yanzu aka tabbatar da mutuwarsu sakamakon ambaliyar da ruwan sama ya haddasa a wasu yankuna na ƙasar. Wata sanarwa da hukumar kare jama'a ta ƙasar ta fitar a jiya Laraba ta ce an yi ƙididdigar ne tun daga ƙarshen watan Mayu, sa'ilin da damuna ta sauka a ƙasar. A cewar sanarwar, mutane 23 ne suka jikkata a yayin da lamarin ya shafi sama da mutum 10,000 a ƙananan hukumomi 49 na faɗin ƙasar. Jihar Maraɗi ce a kan gaba a yawan rasa rayuka, inda mutum 15 suka mutu. Wakiliyar kafar yaɗa labarai ta BBC a Nijar, Tchima Illa Issoufou, ta ce mutum 14 sun rasu ta hanyar nutsewa a ruwa, sai kuma 13 da suka rasu saboda rugujewar gidajensu. Haka zalika an samu asarar dabbobi su 10,553. An buɗe rumfunan zaɓe a babban zaɓen Birtaniya, inda miliyoyin masu kaɗa ƙuri'a ke zaɓen 'yan majalisa da kuma sabon firaminista. Dole ne masu zaɓe su gabatar da katinsu na shaida kafin kaɗa ƙuri'a a rumfunan zaɓe. Za a rufe rumfunan ne da misalin ƙarfe 10 na dare agogon ƙasar da kuma na Najeriya, inda lokacin ne kuma ake sa ran sakin sakamakon farko. Kafar yaɗa labarai ta BBC ba ta da damar kawo muku rahotannin yaƙin neman zaɓe ko na siyasa da suka danganci zaɓen a yayin da ake gudanar da shi, to amma za su riƙa kawo muku bayanai daga rumfunan zaɓen da suka yadda abubuwa da kuma yadda abubuwa ke gudana a can. Daga fagen wasanni kuma, hukumar kula da wasan kokuwa ta Najeriya WFN ta gabatar da 'yan wasan kokuwa su shida waɗanda za su wakilci ƙasar nan a wasannin Olympics na bazara da zai gudana a birnin Paris na ƙasar Faransa. Tawagar, wacce ta ƙunshi 'yan wasa mata biyar da kuma namiji guda ɗaya tal, kuma masu horaswa uku, an gabatar da ita ne a yayin wani ƙasaitaccen biki da aka shirya a Yenagoa, babban birnin jihar Bayelsa da ke tarayyar Najeriya. 'Yan wasan sun hada da Blessing Oborodudu, wacce ta taɓa samun lambar azurfa a gasar ta Olympics, sai Odunayo Adekuoroye da Hanan Ruben da Esther Kolawole da Ogunsanya Christiana da kuma Ashton Mutuwa, sai kuma masu horaswa guda uku da suka hada da Victor Kode da Purity Aku da kuma Happiness Burutu. A yayin taron dai, shugaban hukumar Daniel Igali ya bayyana kwarin gwiwa da game da dan wasan, inda ya ce yana fatan kwalliya za ta biya kuɗin sabulu a wurin cirewa Najeriya kitse a wuta. A nan kuma an yi watsi da tayin da Arsenal ta yi na euro miliyan 47 akan dan wasan baya Riccardo Calafiori daga Bologna, inda ake neman akalla euro miliyan 50 akan dan wasan na ƙasar Italiya. Chelsea ma na zawarcin dan wasan mai shekaru 22, in ji jaridar Corriere dello Sport ta ƙasar Italiya. Manchester United za ta tattauna a kan neman da kungiyoyi ke yi wa kyaftin ɗinta Bruno Fernandes mai shekaru 29, amma ana sa ran dan wasan tsakiyar na Portugal zai ci gaba da zama a ƙungiyar tare da sanya hannu akan wata sabuwar yarjejeniyar, inji jaridar Mirror. An hango Dele Alli yana atisaye tukuru a horo yayin da yake ƙoƙarin neman sabon kulob bayan barin Everton lokacin da kwantiraginsa ta ƙare a ƙarshen kakar wasanni da ta gabata, inji jaridar Express. Dan wasan bayan Faransa William Saliba zai iya barin Arsenal a bazara, inda Real Madrid ke zawarcin dan wasan mai shekaru 23, nan ma inji jaridar ta Mirror. Ana sa ran dan wasan Napoli Victor Osimhen mai shekaru 25 zai buga wasannin share fage a mako mai zuwa, a daidai lokacin da Manchester United da Chelsea da kuma Arsenal ke zawarcin dan wasan na Najeriya, inji jaridar Football Italia. West Ham na tunanin mika sabon tayi akan dan wasan baya na Nice Jean Claire Todibo bayan da ta yi watsi da tayin fam miliyan 24.5 akan dan wasan na ƙasar Faransa mai shekaru 24, inji jaridar Mail, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.